أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin. Kaga a cikin mafarki wani ya ganka a mafarki ya ce wane kai fa mutuwa za ka yi. Ga abin da Shafi Gani Annabursi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na 2, shafi na 419, babi na 16, babi da yake magana akan mutuwa da matattu da makabartu da likkafanai da maganan ziyarar makabarta da maganan ta'aziyya da maganan kuka, tsaga sutura da sauransu. Yake cewa duk wanda ya ga a mafarki wani wanda ya sani ya mutu ya ce wane kai ma mutuwa za ka yi, to lallai abin da mamaci yake faɗa a cikin mafarkinsa gaskiya ne. Kamar misali a cikin mafarki ne ka ga cewa kana bin mamaci ya shiga wani gida kuma kai ma ka shiga tare da shi, shi ma wannan in ba sa'a ba tafiya ta taho. Amma idan ka ga ka je har za ku shiga gida sai ka ƙi shiga, shi ya shiga shi kaɗai, za a buge ka da wani abun hawa ko ka faɗo sama ko wani ya mare ka ko ya doke ka ka suma sai ka dawo. Ko kuma wasu 'yan fashi su bi ka a harbe ka gefen kunne ta wuce kawai a ɗan samu ɗan tsaga, amma ba za ka mutu ba. Duk wanda ya ga a cikin mafarki ya ga lalle lalle ga nan fa a ya bi wani mamaci sun tafi wani rami amma ya dawo ba, shi ma suma ne. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai.